Kamar kullum, yau ma muna ɗauke da labarai a dangane da jaruman masana'antar Kannywood kuma ma da jaruman TikTok. Za mu ji yadda waɗansu suke umartar a gwamnatin jihar Kano da ta dakatar da show ɗin Hadiza Aliyu Gabon, da kuma yanayin yadda Sayyida Sadiya Haruna ta angunce a karo na tara. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Allah ya yi wai aure da mara kwabo, Sayyida Sadiya Haruna ta angunce, wanda ta angunce a karo na tara. Bayan da cece kucen da aka yi ta samu tsakaninta da tsohon mijinta Alamin Jifirish, wanda har aka yi nasarar kashe auren nasu a kotu. Wanda ta bashi wani wa'adi na ganin cewa idan dai har bai sake ta ba za ta maka shi a kotu, wanda kuma ta maka shi a kotu ta biya shi maƙudan kuɗi har ₦500,000 akan cewa ya rabu da ita, wanda kuma hakan ya samu nasara kamar yadda addini ya tanadar idan mace ta buƙaci miji ya sake ta. Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci mun hango aibin bikin Sayyida Sadiya Haruna yana ta yawo a kafafen sada zumunta, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka yau ranar Juma'a aka ɗaura auren Sayyida Sadiya Haruna da angonta. Hakikanin gaskiya waɗansu mutanen suna taya Sayyida Sadiyan murnar ƙara yin auren a karo na tara, waɗansu kuma suna faɗan maganganu irin na bakinsu akan cewa sun riga sun hasashe akan auren nata shi ma babu inda za shi, sai dai dukkanin abu irin wannan idan ya taso ka zata masa alkhairi, kada kai masa zaton sharri. Amma lallai babu shakka auren Sayyida Sadiya Harunan ya bar baya da ƙurar rigimar sa da G-Fresh, rigimar ta da G-Fresh, wanda a kwana-kwanan nan muka ji inda wata wuta ta ɓalle tsakaninta da G-Fresh ɗin, wanda kuma dama ake zaton cewar auren nata ya gabato, wanda a yau ɗin nan sai muka hango an shafa fatiha tsakaninta da mijin nata. To mu dai a nan wajen babu abin da za mu yi in bayan fatan alkhairi a dangane da Sayyida Sadiya Harunan da auren nata a kashi na tara da ta samu ta yi. Sai kuma a nan ɓangaren yadda ake ƙoƙarin ganin cewa an gurfanar da jarumar masana'antar Kannywood kuma tauraruwa wacce ta shahara wajen haɗa show, wanda take haɗa show irin da jaruman TikTok da kuma jaruman masana'antar Kannywood, wanda ta je ta haɗa tsakanin Sayyida Sadiya Haruna da kuma G-Fresh, wanda ta fara tattaunawa da Sayyida Sadiya Haruna kafin aurenta, wanda kuma yanzu ta ƙara gayyata G-Fresh, wanda waɗansu mutanen suke ganin kamar shaidanci ne a cikin al'amuran nata da kuma haɗa rigima da tada zaune tsaye, haɗe da munafunce-munafunce da take yi a tsakanin jaruman a na TikTok ɗin da kuma na masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya, duba da irin layin da Sayyida Sadiya Haruna ta saki akan tsohon mijin nata Alamin G-Fresh a lokacin da aka tattauna da ita, wanda hakan ya nemi ya tada rigima tsakaninta da shi tsohon mijin nata G-Fresh, har wasu suke umarta da cewa ta yi ƙararta akan abubuwan da ta faɗa a kansa, wanda koda sun kasance gaskiya a shar'ance za a iya bi masa haƙƙinsa. Wanda kuma ana cikin wannan ɗin ne ana ƙalubalantar ita kanta Hadiza Aliyu Gabon ɗin, sai aka ƙara hango ta kira G-Fresh ɗin wanda take ƙara tattaunawa da shi a shirye-shiryen nata da ta saba gudanarwa. Hakika wannan al'amari bai yi wa mutane daɗi ba, ta yadda shi ma G-Fresh ɗin ya saki layi yake ta faɗan abubuwa akan matar tasa, wanda tirelan tattaunawar da aka yi da G-Fresh ɗin ce ta fita, amma hakika ga baki ɗaya ta ɗauki hankalin mutane. Haka zalika ta yatsina hazo kuma ta tada zaune tsaye. Akan hakan aka yi duba na hakika akan cewa ya kamata a gurfanar da ita kanta jaruma ta masana'antar Kannywood ɗin, ma'ana dai Hadiza Aliyu Gabon, akan abubuwan da take wanda ba daidai ba, ko dai ta gyara ko kuma dai a yi ƙararta ga baki ɗaya dakatar da ita akan abubuwan da take yi. Lallai babu shakka a daidai wannan lokaci za mu iya cewa ƙalubale ne ƙarara a dangane da jarumar masana'antar Kannywood ɗin, wato dai Hadiza Aliyu Gabon. Sai dai kuma babu wata doka da ta ba da umarni ko kuma dama akan cewa Hadiza Aliyu Gabon ɗin a dakatar da ita akan abubuwan da take yi, in dai ba ta yi abin da ya haura ƙa'ida ba wajen ganin cewa ta karya doka ko ta taka doka ko ta ciwa wani zarafi. Sai dai a tambayoyin nata babu na cin zarafi, hasali har dama ita ma take bayarwa akan duk mai tambaya a bakinsa ya mata. Kuma dama a constitution ɗin Najeriya babu wata dama da ta baka umarnin sai lalle ka yi karatun jarida sannan za ka fara yi. To ita dai za mu iya kiranta da 'yar jarida mai zaman kanta kuma mai neman ɗari da kwabo wanda za a ɓatar a ɓangaren jaridar.
Akan hakan muke ganin kamar akwai kitarkita murmura wanda ake so a karar sai da a karar ita kanta jarumar masana'antar Kannywood ɗin, wato dai Hadiza Aliyu Gabon. Sai dai kuma waɗansu suna ganin ba a da hujja da damar yin hakan. To masu sauraron mu, wannan kenan duka duka shine rahoton namu a yau a dangane da masana'antar Kannywood ɗin. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking da bin mu da ƙararrawar sanarwa haɗe da danna mana subscribers AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.